Tasirin addu'a. Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau, insha Allahu, za mu faɗa muku addu'ar da in dai ka yi ta, duk bashin da ake bin ka Allah zai biya. Take Allah zai kawo hanyar da za ka biya wannan bashi, ko a yafe maka ko ka biya. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu. Wannan addu'a da za mu karanta tasiri ne na addu'ar Annabi Isa. Hawariyawa mutanen Annabi Isa ne, ya koya musu addu'ar da in sun yi babu su babu shan wahala wajen biyan bashi. Har Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yake gaya wa ‘yarsa Nana Aisha cewa zan koya miki wata addu'a wadda shugabana, mai gidana, ogana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koya mu. Da za ki wannan addu'a yake Aisha, kai mai kallo da sauraro, da za ka yi wannan addu'a, in ana bin ka bashi misalin dutse, girman dutsen Uhudu, da Allah ya biya maka wannan bashi. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ga masu buƙatar addu'ar da za su yi Allah ya yaye musu bashi, ga abin da zai faɗa. Allahumma ya farijal ham wa ya kashifal kurub mujiba da'watal muttar Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tarhamni farhamni rahmatan tughnini biha amman siwak. Duk mutumin da yake karanta wannan addu'a, duk bashin da ake bin sa Allah zai yaye masa. Dan uwa, bari in ƙara maimaitawa. Allahumma ya farijal ham wa kashifal kurub mujiba da'watil mutarrin Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tarhamni farhamni rahmatan tughnini biha man siwak. Allahumma ya farijal ham وكاشف الكروب مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني رحمة تغنيني بها عمن سواك. Duk mutumin da yake karanta wannan addu'a, in dai kana matsalar bashi, Allah zai yaye maka. Allah ka yaye mana bashin duniya, ka yaye mana bashin lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.